Mai girma Kwankwaso Vice Gwamna Malam Abba.
Shekara 40 wasa ce, amma fitina ba ta fito ba, sai da Abba ya zama gwamna ya fito. Allah ne ya bani. Ana mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci.
Shin ko ƙaulin gwamna Abban ya yi daidai da abin da na kama? Rannan Kwankwaso ya sa Malam Audu sun ɓabe a alaƙa, ya koma ya saki Audun ya sa Malam Abba gwamna. Gwamna Abban shine babban yaronsa siyasa. Shin nan ma Kwankwaso ya yi nadama ko ko nan ya yi alashi albarka?
Saboda haka ka kawo amsa, mun yadda mu shiga, mun yadda mu yi, amma kada ka je ka mai da ni gurin da muka kafa aka zo aka wulakanta mu.
Za mu kallaci me muka gane keke da keke da me muka lasafta a siyasa. Kunshiya da bayanan sirri a kan Shinsambel ba wani haufi a tsakanin gwamna Abba da shi jagoran, ko ko zaman lafiya irin na cikin annan kabari ne. Za ku ji koma me muka gane, koma me muka tadda.
In mutum ya ce in shiga APC, ina son shiga APC, ko ban ce ba zan shiga APC ba kuma har yanzu, amma a wanne matsayi?
Iwayen laɓe ya ci karan matsayarsa ta fari.
Waye zai zaɓi APC a wannan ƙasa? Ko ni na ce a APC ba za a yi ba. Ko waye kai kace a APC ba za a yi ba. An yi ba ta dama, ba ta yi amfani da damar ba.
Shin me kuka gane ne da ya sa shi ya sauya? Kwankwaso ya sauko daga wancan tsaunin, a ƙawancen ya sauko da farashi. Anya babu dalili? La'alla muna da dalilin. Siyasa sarkin tsafi. Cikamakon ƙawali ku to kuma ɗora wancan babi. Kwana biyu kila mun gallabi juna da an ci kaza, an saci kaza, an kalmashe naira, an miƙa, an ba da dala, ka zo na zo naku a namu, zancen waso so duk ya mamaye taɗin namu. Ƙasar ce nema take ta koma tamfar sata no boda ta wata ƙungiya wai ita dafta no boda. Camama ce kowa da kalar kayansa. Manya sun ci amana, yara sun ci amana, dattawan sun ci amana, matasa sun ci amana, ustazai ma ka dai ga irin usulubin nasu. Fanni na siyasa kuwa dama nan ne komai da ruwansa. Nan ce duk wata hanyar sassace kuɗin al'umma a makaifa. Illa nadiran waɗanda suke da kamantawa da ƙana'a. Shi yasa za ka tadda manema mulki da dama a siyasa kan dage kan lalle sai sun samu abin da suke da buƙata ko lalle sai sun sa wani nasu. Diddan ko dai dama kadda ta bar su a yadda suke da bukatai. Ita kau dama ta siyasa dama ko dai ta saka ka ka kauce ko ta saka ka ka miƙe. In ma sha kirance wa in ma ka fura, ya danganta da wadda ka ɗauka. Kano kuma tana cikin garuruwan da a Najeriya ake komai da siyasa. Ana ga ita ce malam baffare da duk sabgogi a cikinta akwai shafe na siyasai. Na sha faɗa ko da a naɗin limami ko da a sahun yin sallah. Wannan ta sa garin ke da waɗansu da ake wa kallon mashahurai na siyasai da kowannensu yana da irin tsarin shi da fada ko zawiya ta siyasai, yana da muridai 'yan amutun shi da masu zuga shi a harkar tashi, banda waɗanda suke nuna mushi ba wani wanda ya kai shi buwaya ko a faɗa a siyasai. Kowannensu kuma cikin waɗannan mabuwaya na siyasar kanan a kullum fatan shi a ce ko da ya gama gwamna to shi zai sa duk wanda yake da buƙata. An yi hakan akan Malam Ibrahim Shekarau sadda ya kammala mulkin nasa, inda ya yi ƙoƙarin ganin ya sa Malam Salihu fada ya yi masa handun oba. Allah bai nufa ba, Kwankwaso ya yi kaye na siyasa ya dawo mulki a karo na biyun shigarinsa. Bayan Kwankwaso ya gama zangon gwamnan, ya yi ta tunanin wanda yake sawa da ya san shi yake masa ɗa'a. Bayan cajewa, waigawa da kwatancen wane da wane gabansa da ajandar samun wanda yake da tunanin zai dinga saka shi hana shi a duk lamuran da yake da buƙata, tare da nuna wa duniya sannan cewa shi Kwankwaso ba mai sa shi bare ya hana shi a harkokinsa. Ƙarshe iya lissafin nasa ya tsaya kan Ganduje da dama tare suke yin mulki, ya kuma yi gatsalin cewa su tuwo na mai na za su yi tsarin nasu.
Mutane da yawa suna magana deputy gwamna da gwamna duka wannan na Kwankwasiya ce ko kuma New PDP. Amma abin da ba ma so shine takurewa da zara ido. Mu nan mun kai matsayin da mutum idonsa ko tunaninsa ko girmansa ko me mutum yake yi, ba yanda za ka yi ka ce dole sai yadda kake so za a yi, musamman mun ga yadda kake so ɗin nan ba daidai ba. Wasu da yawa sun je gurin mutane sun yi min magana ko sun turo min da text message Cewa suna da sha'awa. Komai da muke yi a lissafe yake a cikin tsari. Mu yi amfani da hankali, mu yi amfani da gogewa, mu yi amfani da dattaku da sanin ya kamata. Wanda in aka yi duk da mutum kasan mutane akwai son zuciya. Duk wani shi tunanin san ba shi ka ba kawai ba a yi daidai ba.
Koma kuma me ya faru tsakankaninsa a bayan an kafa mulkin babu buƙatar bita, don har yanzu kana kallonsa. Asalin gaban Kwankwaso da Ganduje siyasa kenan da ake gaiwa gaba ce hatta nana. An dai zaman 'yan tsama tsatsama tsakanin Malam Audu da shi da ake cewa jagora, a sadda shi Ganduje yake kan gwamna, da sadda yake son maimaita mukamin gwamnan, da sadda yake son shi ma kawo nasa bayan ya kammala zangon nasa. Kowa ya san me ya faru 2019 kan yalbattar da ta gilma bayan ta tabbata Kwankwasa shi da Gandujan da a baya ya dankawa fadar gwamnan da tunanin zai juya shi a yadda yake da buƙata. Alaƙa ta banje a tsakankanin su. Ba komai sannan sai zagi, umbolar juna da gwabi na siyasa.
Duk da cewar musamman mu a Kano, wannan na Kano sai ke ta mamaki, domin idan ba dan rantsuwa ce wuya ce da abuna ba, ana son yi da sai rantsa mahaukaci.
Kun san shi mutum ne mai riko. Lokacin da muka yi primary, ni na ci zaɓen, amma saboda Abubakar Rimi 99 ni na ci zaɓen. Ba ni deputy gwamna da yi ƙarya yake, ba ni yi ba, yarjejeniya aka yi. Inda kuna so buɗe wannan chapter, a yana cewa wani yaransa ne, ai ya bani deputy gwamna, ƙarya yake, bai bani deputy gwamna ba.
A hakan aka fada zaɓen can na 2019, Kwankwaso ya guzurin man Abba, shi kuma Gandujan yana son maimaita kujerar tasa. Kano ta yi ɗumi a wannan kaka saboda irin gaba ta siyasa. Tun san da ta ban da kanan ta fada irin wannan du'o dai na siyasai. Ƙarshe sai a dabarun inconclusive ɗin zaɓe aka danƙa wa guda aka samu salama. Kwankwaso ya koma can gefe, ba sanatan ba gwamnan da ya sa, kuma babu kalar shuhada'un da a baya suke masa yaƙi. Wasu su koma da dama Ganduje ya nasarar kwatarsu saboda yana da mukamin mulki, wasu shuhada'un Kwankwason kuma sun ƙyale shi dalilin nacewar shi da ɗaukar Abba. Haka tsarin nashi ya daddafa a siyasa. PDP da a 2019 ya yi mi'ara koma baya cikinta, ita ma aka fara matsa masa lamba. 'Yan Atiku aƙida da ke da mummunan zargi kan shi na ya noƙe ya fito da mata'iran zaɓen Waziri Atikun suka fara rufe masa ƙofa. Ɗaya tsagin kuma masu tunanin ai Kwankwaso duk Wike kewa aiki, ita ma wannan ta yi masa lam'a. Kano ba mulki, lema kuma ta ƙi ta yi masa hema. A hakan aka taho har kakar zaɓe ta siyasa. APC dama ka san ba wata ƙofa, Ganduje da duk mabiyansa sun mamaye tanderinta. PDP kuma ga ta yadda ta kaya, an ce ba a ma buɗe mishi ƙofa. To kaji dalilin rugawa wajen su Cibba na fas masu ɗan mukullin NNPP, jam'iyya mai kwandon da ta kawo Abba. Jam'iyyar da Kwankwason, Abba Kabiru da duk yaran jagoran na siyasa da majigajigan da suka kulla trade bebeta da shi na siyasa suka hau doranta suka yi ciyayya a kakar 2023 ta buƙata. Bayan kuma kai komo dagewa jalla kujalla da katambalili har dai turawan zaɓe a Kano suka ayyana Abba. Mai girma Kwankwaso ya yi sa'ad dasa babban yaransu da ya fi kowa kusaci da shi a cikin yaransa. Tun da duk wani fayil ɗin Kwankwaso na a hannunsa, shi ne farkon PA ɗinsa. Don haka da yawa suke ganin kawai dai Kwankwaso ya yi dabarar dasa ɗansa a gwamna. Shi kenan ba mai motsi a gabansa sai yadda ya tsara. Banda waɗanda suke cewa wannan Abban ai tattam ɗin Kwankwaso ce a makaifa. Ganin yadda ake cewa manyan siyasa ma na tsoron jagorai, balle kuma wanda ake wa kallon ɗa ne ma a wajensa. Ilaikwa a ran 29 Mayun kaka Abba Kabiru ya karɓi shahadar gwamna. Bayan ya shiga ofis aka fara naɗa masa masu taya shi a mulkin. Majiyoyinmu na kwakwa sun dai rawaito mana cewa farkon mulkin Abban bai fi mutum biyu ne ba a kunshin mambobin zattaswarsa aka ba shi guraben kawo nasa. Duk tasawirar wane da wane da wanda yake da mukami ko yake sa ran bashi mukamin, an ce Kwankwaso ke da abinsa. Kalla yadda ta kaya.
Babban yaron Kwankwasa kunshin mulkin Malam Shehu Wada ya naɗa a wazirin fadar gwamna. Ma'aikatu da yawa da suke da buwaya ko lagwada a cikinsu, an ce Kwankwasa ne ya naɗa musu iko. Zo mu ɗau lissahi. Ma'aikatar ƙananan hukumomi da suke da kuɗin kowa dama alfarma a cikinta, Kwankwasa ya baiwa difiti gwamnan Abba Aminu hannunsa, guda cikin manyan shuhada'un nasa. Ma'aikatar lafiya, Dr. Habu da ya yi wa Kwankwason kwamishinan fannin a zango na biyunsa na mulki, shi ya sake sakawa Abba. Ma'aikatar ilimi ya saka mata Umaru Doguwa, wanda a sannan Kwankwasa ya sha shi kaɗai yake wa biyayya. Ma'aikatar kuɗin Kanan maka cokam Probus Ibrahim Jibrin, abokin shi Kwankwasa, aka baiwa hannunsa. Ma'aikatan muhalli mai kuɗaɗen ɗaukin hamada, sirikin Kwankwasa Nasiru yayan Antisala aka baiwa. Ma'aikatar filaye ma ya saka aka baiwa nasa. Akwai ma ma'aikatar can ta higher education, wadda ta nan ake fidda kuɗaɗen ɗaukar nauyin karatun 'yan digiri ko masta. Nan ma coordinator Kwankwasa fannin yara na su kola shi aka baiwa. Babban kuliyan gwamnatin Kano ma, kwamishinan shari'a daidai da alkawali dama cewa Kwankwasa zai sama masa makoma, dan sadda ya shigo tafiyan Malam Abdullahi Sani Rogo kwai tikitin yankin a hannunsa. Don haka kaga shi ma kenan zaɓin Kwankwasa ne a mukami. A haka a haka dai aka ce duk wata ma'aikata da hukumar juya akalan mulki, Kwankwasa ne ya naɗa mata iko. To amma in ka duba, in kayo kallo na ƙurilla, yau za ka tadda duk waɗannan manyan yaran Kwankwason da na lasafta na ƙunshin mulkin gwamna Abba, duk ba sa waɗannan ma'aikatu na bajinta zaɓin fari. Wasunsu ko dai an sanya su a gefe ko kuma an musu sauyin ofis. Illa mutum guda kacala cikinsu, kwamishinan lafiya da Habu Labaran, da shi ma kila irin aikin shi yasa aka bar shi. Amma duk wata ma'aikata mai daɗin siddi da a bayan manyan yaran Kwankwasa ne a cikinta suke mata mulki, yau an kwakwace a hannunsu. Koko na baka misali. Shehu Wada Sagagi, wazirin fadan mulkin gwamnan, babban yaron Kwankwasa, an sauke shi a wancan ofis. Aminu Abdulsalam, dufuti gwamnan Malam Abban da har ake da tunanin biyayyarsa ga Kwankwasa ta kai ko da Abban ya yi abin da ya saba, to wai Kwankwason zai iya sanya Amina a gwamna, shi ma an karɓe ma'aikatar ƙananan hukumomi a hannunsa. Ma'aikatar da ake da tunanin na da kuɗi, iko da buwaya, alfarma aiki a cikinta, kuma duk gwamnan da yake yin mulki an ce lalle zai so sa wani nasa. Ma'aikatar kuɗi yau an cire aboki classmate ɗin Kwankwasa an sa yaron Abba. Ma'aikatar higher education, wadda nan ma Kwankwasa ne da kansa ya nemi a baiwa ƙofar mata hannunsa, yau an cire ƙofar matan an kawo wanda yake yi wa Abba biyayya. Sirikin Kwankwason maka cokam Nasiru yayan Anti Salama ta jagora, yau an karɓe ma'aikatan muhalli mai kuɗaɗen ecological da kuɗaɗen ɗauki a cikinta. Ma'aikatar filaye da ƙasa nan ma an cire yaron Kwankwasa an kawo yaron Abba. A kanta janar ma gwamna ya saka nasa. Duk wannan, shin me hakan yake nufi a fashin tattaka? Wata majiyar mu jikin mai girma Kwankwasa ta shaida mana cewa duk sauyin masu mukamin da ake mulkin Malam Abban, wai Kwankwasa babu hannunsa. Majiya ce kuma wadda tare suke cin kwaɗan zogale, tare suke shan tsari a fadar mai tamako kuma mulla. Majiyar ta ce hana rantsuwa gurbi ɗaya ne Kwankwason da ƙyar ya iya neman alfarmar gurbin aka bashi, shine gurbin kwanan nan na ciyaman ɗin wata hukuma mai jibi da sa ido ko hana sata da wa'adin shugaban hukumar mai ci ya ƙare, wadda a nan wani ɗan siyasa a Abuja ya nema wa wani ɗan garinsu ta hannun Kwankwason aka bashi. To ya batun kwangila fa da yadda ake cewa sai abin da Kwankwason ko wanda Kwankwason yake so ake baiwa kwantiragi a mulkin gwamna Abban? Kai, mun ma ji an ce hatta shi Kwankwason na da kalar wadda shi ma aka bashi. Tambayar da muka yi wa majiyar tamu kenan, amma ansa ta yi nauyin da a yau mu faɗe ta. Sannan kwanaki an ce Kwankwasa iwa ya nuna in dai APC ce a kai kasuwa shi bai da farashi.
Waye zai zaɓi APC a wannan ƙasa? Ko ni na ce a APC ba za a yi ba. Ko waye kai ka ce a APC ba za a yi ba. An yi ba ta dama, ba ta yi amfani da damar ba. To a ce a koma a yi ta, to ai wannan ya zama cin amanar ƙasa.
Matsayar da ta ci karo da wadda a yanzu ake cewa ya furta tamfar ya sauko a farashin ko ma ya yanka farashin.
In mutum ya ce in shiga APC, ina son shiga APC, ko ban ce ba zan shiga APC ba kuma har yanzu, amma a wanne matsayi? Ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima Da tashin hankali da muka yi ɗauka akan kafa APC. Ai mu muka kafa ta, ai mu ne muka yi jagoranci, ba ɗan ACN ko ɗan CPC ko ɗan wata jama'iyya wanda bai san ma me ake yi ba ma a kafa gwamnatin tarayya. Mu muka tsaya muka yi aiki, mu muka ƙalubalanci federal government. Duk wannan abubuwa yanzu ya wuce. Wa suke magana? Wanda suka goyi bayan tikiti suka yi kaza, wanda suke yaran da suke lokacin ma da maza suke maza, lokacin ba su kai 'yan mata ba.
Shin me kake ga ya sa Kwankwason kila ya sauya kalan matsayar da a baya ya ɗauka? Amsar wannan da ɗayarta sun zama bashi.